Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan 'yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa, musamman game da yaƙi da rashin kwanciyar hankali da yake faruwa a tare da musayar yawu da yake faruwa a game da jihar Nijar, a game da ƙasar Nijar, tsakanin sojojin rundunar sojojin ƙasar Nijar waɗanda suka yi juyin wa Muhammad Bazoum juyin mulki, da rundunar sojojin Najeriya, da kuma haɗakar ƙasashen Afirka na ECOWAS da kuma ƙasashen Mali da Burkina Faso da suke goyon bayan sojojin Nijar. A yanzu haka, insha Allahu, za ku ji yacca shugaban hafsan sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, ya fito ya ƙara jaddada maganarsa ta cewa lallai lallai yanzu haka a shirye suke, kawai jira suke shugaban ƙasa, wato Muhammad Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ECOWAS, ya ba su umarni kawai su afka Nijar yaƙi. Inda kuma insha Allahu za a ji yacca Fati Nijar ta fito ta sake cikakken bayani a kan maganganun da ta yi a baya, wanda ta ce mutane ba su fahimce ta ba, an mata mummunar fassara, an mata mummunar fahimta, a sakamakon yacce mutane suke ta maganar cewa Fati Nijar ta yi magana wanda yake nuna kamar ba ta kishin Nijar a matsayinta na 'yan Nijar, inda mutane suke ƙara da cewa har dariya take wa ƙasar ta Nijar a bayanin da ta yi. Amma insha Allah duk a cikin wannan shiri za a ji cikakken bayanin da Fati Nijar ta sake yi don nuna mutane cewa tana kishin Nijar, kuma abin da ake tuhumarta da shi ba haka ba ne, inda kuma ta ƙara da cewa ma duk wanda ya mata mummunar fassara da wanda ya zage ta da wanda ya jawo haushinta, ta yafe masa. Insha Allah a yanzu haka a kasance da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakkun wa'annan bayanai.
An rige an gaya musu cewa babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan, kuma yanda shi shugaban ƙasa ya magana, abin da za mu yi kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbatar za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokuraɗiyya a Nijar da sauran ƙasashen yammacin Afirka?
Ba za mu ba su kafan da za su shiga nan su zo su yi establishing ko ta yaya ne. So kowa ya ɗauki mataki, shi shugaban ƙasa yana magana kuma da sauran shugaban ƙasa da ke gefe da ke kusa da mu, kowa na haɗa kai. Mun tabbatar waɗannan ba za su zo ba. Mun tabbatar da waɗannan su 'yan Nijar da suka ɗauki wannan abun, su ma za su ga cewa bai kamata abin da za su yi.
Jawabin shugaban hafsan sojojin Najeriya kenan, Christopher Musa, a yayin da yake bayyana wa al'umma lallai su yanzu fa a shirye suke tsaf, kawai umarni suke jira su afka Nijar da yaƙi don ƙwato wannan mulki da sojojin Nijar suka ƙwace, suka yi juyin mulki ga Muhammad Bazoum. A yanzu za mu sada ku da Fati Nijar a cikin cikakken bayanin da ta yi na maganganun da ta yi na baya da mutane suka yi mata mummunar fahimta a kan jihar ƙasar ta Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu mutane na, ina muku fatan alkhairi kowa da kowa. Na fito ne in yi magana akan magana ta da kura, ko da in ce tana ta da kura a yanzu haka a social media. To, na farko dai ba ku fahimce ni ba ne, kuma har yanzu ina kan bakana na Baba Bacca ni shawara. Na tabbata shi ɗan ƙasa, inda shi ɗan ƙasa ne na gari, ba zai so ƙasarsa ta tarwatse ba. Wannan shine shawara da na bayar, amma na fahimci kamar dare da aka ce na yi shine ake tunanin kamar ko ina wa Nijar dariya. Babu inda za a yi ƙasa ta dariya, ni 'yan Nijar ce, ni 'yan ƙasa ce ta gari. In fact, duk Nijar kaf babu wanda ake kira da sunan ƙasarsa sai ni. Ni kaɗai ce Fati Nijar duk duniya. So da haka ina kishin ƙasata, ina da iyaye a Nijar, ina da yayye, ina da ƙanne, ina da abokan arziki, ina da masoya a Nijar. So ba zan so wani abu ya samu ƙasata ba, kuma duk mutumin da yake kishin ƙasarsa ba zai so ƙasarsa ta tarwatse ba. Ni ina magana ne akan kar a janyo mana yaƙi, a kashe mana sojoji, a kashe mana talakawa. Wannan shine magana da na yi, nan nake ba Baba Cani shawara. To amma na fahimci kamar ba ku fahimce ni ba ne. To.
To duk wanda bai fahimce ni ba, Allah ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Ni abinda kuke tunani a kai magana tara ne, ba haka nake nufi ba gaskiya, ba ku fahimce ni ba ne. Sannan kuma duk wanda ya zage ni akan rashin fahimta, na yafe masa. Sannan kuma maganar dariya, ni haka Allah ya halicce ni, halitta ta ce haka, ba zan iya canza ba, kuma mutum ba zai iya canza kanshi a yanda Allah ya yi shi ba.
To bayanin shugaban hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa kenan aka saurara, inda yake ƙara jaddada aniyarsu ta cewa sun shirya tsaf, kawai umarni suke jira su afka Nijar da yaƙi. Inda a bayanin Christopher Musa yana nuna cewa su sun sha alwashin sai sun ƙwato mulkin da sojojin Nijar suka ƙwace a hannun Muhammadu Bazoum, sun mayar masa da mulkinsa. Sannan an ji yacce Fati Nijar ta fito ta bayyana abin da take nufi da maganganun da ta yi a baya, wanda mutane suka yi mata mummunar fassara, ake ganin kamar cewa ba ta kishin ƙasar ta Nijar akan abin da ya faru da Nijar na rashin kwanciyar hankali yanzu da yake faruwa a Nijar sakamakon juyin mulki da aka yi, da ta ayyana cewa duk abin da ake zarginta da shi ba haka take ba, ita tana kishin ƙasar ta Nijar sosai, hasali ma ita kaɗai ce wacce ake kiranta da sunan laƙabin ƙasar ta Fati Nijar. Wannan shine. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa na daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.